Ɗauki alhakin bayan Allah wanda ba su ji ba, ba su. In kana so ka hau mumbari ko kana so ka yi magana a kan wani abu, to ka zo kamar yadda ya ce ƙofofin malamai yake suke tambaye mu, shin ka je ka rushe guri kaza, me dalilin? Ba ka jin ka takura wa al'umma? Ba ka jin ka rusa tattalin arziki? Ba ka jin kaza kaza kaza? Sai mu yi maka bayani. In baka gamsu ba ko, to sai ka je ka yi bayani. Amma kai baka neme mu ba, kai baka bugo mana waya ba, kawai ka ji an yi rusa, sai ka je ka hau mambari ka fara danno mana. Al'ummar da yake Allah ya ɗora muku nauyinsu a matsayin ku na shugabannin mu na addini, su kake iya gizawa. Kai fa na kowa ne, ko mai mulkin na gwamnati, ko basaraki, ko ɗan kasuwa, ko waye, kamar yadda na ce ku ne na ɗaya shugabanni. To maimakon kuma ku faɗi abubuwa wanda zai sauke da fitina, a kuma sai a samu waɗanda su suke tada fitinar kuma ba su da hujja. Maganar rusau kusan wuri huɗu ne manyan rusau da muke. Ga Race Course, ga Hajji Camp, ga Daula Hotel nan, ko? Su ne major sai idin filin idi. Race Course ɗin nan tun da muka tashi muka san iyaye da kakanni daga cikin gari ba su da inda suke zuwa su motsa jiki sai Race Course. Haka mu ma muka taso. Ko a nan akwai babban malami da ya sha zuwa Race Course. Da ya yi sallah asuba, ‘ya'yansa za su zo da shi ya motsa jikinsa, yana jin daɗi, yana annashuwa. A wannan lokaci no population ɗin da yake yawan matakan. Yanzu mun yi ninkin ba ninki. Duk wani fili a cikin gari an gina shi. Al'umma suna fitowa su wasa, motsa jiki, matasa su hau da wani su zagaya. Masu guje-guje na athletics games 2014 muka ware budget na biliyan 1 da miliyan 500 na inganta wannan guri domin al'ummar jihar Kano su ji daɗi su ake. Mun ba da wannan kwangila, an soma magudanar ruwa rufaffu, muka ba wa gwamnati. Muna tafiya aka daƙile aka rusa. Sai ga shi muna da labari, ba ma labari ba, sai muka ga kawai katin structure. An kwashe. Wannan filin na mutum miliyan 21 ne, ba na mutum ɗaya ba ne. Don me za ka kwashe kai kaɗai da matarka da ‘ya'yanka kai kaɗai? Kuma ka yi rantsuwa da Alƙur'ani za ka kare haƙƙin Allah. Wannan guri da aka kwashe, abin da ba ku sani ba, babban malami aka ba wa fili, limami na masallacin Juma'a aka ba wa fili, ba kuma ba shi. Kiransa aka yi aka ce ga fom ka cike, za mu ba ka fili. Malam babu ya yi addu'a, aka cike masa, za a ba shi. Zuwa yau malam bai ba allocation na ba. Zuwa yau da nake muku wannan magana, shi ya sani. Zuwa yau bai ga wannan takarda an ba shi. Amma ga shi an buɗe fayil da sunansa, shi ne mai mallakar wannan guri.
Kuma an ce za a yi filin wasa wanda yake na zamani, ɗakuna na motsa jiki, in ba ka son na gudu ka zo ka hau wannan wuri ka motsa jiki. Kuma babu wata hukuma da take ita za ta ba da wannan fili sai hukumar raya birane ta Kano. Kuma wanda zai sa hannu ko wanda ya sa hannu ya ce ya ba da wurin, sarkin wanda ya rantsuwa da Alƙur'ani ya ce ba sai mun son zuciya. Ni kaɗai ne na zagaye ƙananan hukumomi 44, kuma duk inda na je ba inda ba a tara min sarakuna da malamai da dagatai da masu unguwanni, kuma duk a gabansu na yi alkawari zan yi, zan yi, zan yi, zan yi, ba abin da ban faɗa ba. Me ya dalili na yanzu na hau zan canja musu, in koma in ƙi yin abin da na yi musu alkawari? Na zama mutum banza, na zama mara asali, na zama mara mutunci, mara imani in ne haka. Allah ya kare. Ƙananan hukumomi mun yi alkawari la'akari da yadda mata da tsofaffi a lunguna suke shan wahala in babu lafiya. Mace tana naƙuda, ana neman keken shanu a ɗora ta, a fito daga ita ana bin kunya-kunya, ana sama da ƙasa, ana ƙara ɗirka mata wahala. Wata ta mutu kafin a shigo ƙaramar hukuma da ita. Dattijo wanda ƙarfinsa ya ƙare, kullum yana tsoro, sai dare ya yi a ɗauke shi a rarrake shi haya da jikoki, a shigar da shi gida, gobe da safe a riƙe shi a dawo da shi, yana nan yana kwance. Ciwon ya tashi ƙarfe 2, ƙarfe 3. Shi ba zai iya hawa babur ba. Babu yadda za a fito da shi. Ana ji ana gani. Duk da ƙarar kwana in Allah ya yi ranar da Allah ya yi, ko me kake yi sai ka tafi. Amma ya kamata a ce an ba da gudunmawa na a ceci ranka. Mun yi alkawari kowace ƙaramar hukuma sai mun sai mota ambulance mai gado, mai katifa, mai magunguna na emergency, na malaria ne, na typhoid ne, na cholera ne, na menene yana ciki. Kuma wannan mota dindindin tana hedikwatar ƙaramar hukuma. Kuma za a raba lambobin waya kowace mazaɓa, da zarar an ji irin wannan kawai waya na kai. Direba dole ya zo, dole a wannan gurin zai kwana, dole ya shiga wannan lungu ya ɗauko ka ko ya ɗauko wannan mara lafiya ya kawo ta asibitin hedikwata. Kuma mun yi alƙawari duk likitocin da suke jihar Kano za mu zauna mu tantance su, kowa ya koma ƙaramar hukumar su yi aiki a can. Iyayenka ne, kakanninka ne, matanka ne, ƙannenka ne, ‘ya'yanka ne, jikoki. In ka gudu su ka cuta ba mu ba. Muna nan Allah ya da wannan barka. Akwai abubuwa da yawa. Muna godiya ya faɗi mafi akasarin waɗannan abubuwa. Muna fata za a fahimci ni ba mai surutu ba, ni ba mai mai da martani. Abin da na sani Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san me ke zuciyata. Ko mutum ya so ni ko kar ya so ni, wallahi tallahi duk ɗaya ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Kuma in zan tafi kabari ba da kowa zan tafi ba, ni kaɗai zan tafi. To haka dan me zan damu kaina? Wannan shi ne. Cikin wasu abubuwa da muke Maganar rusau ya kamata ku sani, malamai da yawa wanda suke da damar shiga gidajen yaɗa labarai suna ta maganganu. Shi yasa na ce za a hau mimbari